Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin, al'ummarmu maza da mata. Wato a yau ne mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa gaba ɗaya kenan, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya karɓi baƙuncin wato shugaban jam'iyyar ANPP na ƙasa kenan gaba ɗaya, which is tsohon shugaban jam'iyyar ANPP kenan, wanda ya canja sheka zuwa wato jam'iyyar APC, which is ya decamping daga ANPP zuwa APC, wanda jama'a duka sun san cewa ya dama shi ne tsohon shugaban jam'iyyar ANPP, ya koma wato jam'iyyar APC a yau kenan, 22 da shekarar 2023, watan 11 kenan, wanda sanin kanku ne cewa dama can baya shi ne wato shugaban jam'iyyar. Daga baya kuma aka zo aka wato canza shi da ƙarfi da yaji, aka canja shi a wannan party nasu na ANPP, sannan kuma aka ba wani daban. Shi yasa shi kuma bai yi wato ƙasa a gwiwa ba, sannan ya koma wato jam'iyyar APC kenan a rana ta yau. Sabida haka tun dama daga farko ana tunanin kamar cewa su ne suka canza ko kuma sama wato ANPP hannu ta ƙasa, wanda ake tunanin su ne suke lalace tafiyan wato ƙungiyar ANPP. To, a faɗin mutane kenan. So sannan kuma ku iya gani wato Honorable Alhaji Abdullahi Umar wato Ganduje, wanda kuka gani a kokara nan, shine ku kashe gan cewa Kano ta zama na APC ne ba na ANPP ba. So Allah ya ba da sa'a, Allah kuma ya sa wannan tafiyan za yi a yi shi a cikin sa'a. Assalamu alaikum.